Fathul Jawad. To yau ma haka, yau muna 23 ga watan Rajab na shekarar hijira ta 1445, wanda ya daidai da 20 yau uku ga watan biyu na shekara ta 2024. Allah cikin ikonsa da iyawarsa ya sake dawowa da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi a cikin wannan littafi mai albarka, Kitabul Jihad, ko? Wato littafi mai bayani akan jihad. Wato mun gane mun ƙara littafi na ɗaya, yanzu littafi na biyu muke, cikin juz'i na biyu muke yanzu. Mun gane ko? So yau za mu yi bayani ne akan jihadi. Ai fi bayani a hakamul jihad. Wato za mu yi bayanin hukunce-hukuncen jihadi kenan da abun da ya ta'allaka da jihadi. To menene ake kira jihadi? Abinda ake kira jihadi a lugha shine at-ta'ab wal mushaqqa, wahala. Wahala, wato ka ƙara ƙaimi wajen abu, ka shigar da kanka, ka wahalar da kanka wajen neman abu ko gudanar da abu ko yin abu. To shi ake cewa kayi jihadi. Mun gane ko? Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Idan kayi ƙoƙari, kayi ƙoƙari, kayi ƙoƙari, ka kashe rayuwarka ga sha'anin Ubangiji, to Ubangiji zai nuna ma hanyoyin saduwa da shi. Mun gane ko? Sama a istilahi yana da tarifa da yawa. Tarifin da za mu amfani da shi na Ibn Arafa min ulama Malikiya. Yace jihadi shine ake kira qitalu muslimin kafiran ghayra zi ahadin li'ila'i kalimatillahi ta'ala. Abinda a jihadi shine ka yaƙi musulmi ya yaƙi kafiri. Mun gane, amma banda kafirin amana, domin ɗaga kalimar Allah, shi ake kira jihadi. Wata musulmi su yaƙi anna banda na amana da niyyar mai ɗaukaka kalimar Allah, wannan shi ake kira jihadi. Wato jihadi shine yaƙar waɗanda ba musulmi ba. Waɗanda ba musulmi ba sun kasu kashe biyu. Akwai wanda suke yaƙar ku, akwai wanda yaƙarsu za ku yi domin iyar da saƙon Allah bayan kun kira su. Eh, rufe mana wannan abu na jiya. Eh, wannan abu. Eh, kun gane ko? Muka ce me? Eh, muka ce me?
Waɗanda yaƙarsu za a yi.
Yawa, akwai wanda yaƙarsu za a yi saboda ɗaukakawa alimar kalimar Allah, amma bayan an kira su zuwa ga addinin Allah. In sun karɓa alhamdulillah, in ba su karɓa ba a kira su zuwa jizya. In sun yarda da jizya shikenan alhamdulillah. To in suka ce ba ko ɗaya, ba jizya ba addini, to su kuma za a yaƙe su. Mun gane, wannan shine jihadi. Sannan jihadi yana da maratib, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya kawo, ya raba su guda huɗu. Za a gani rarrabe-rarrabe wanda malamai daban-daban za su kawo. Ya ce akwai jihadin nafsu wa shaitan, sannan akwai jihadin kuffar, akwai jihadin munafiki. Akwai jihadin da za ka yi kai, ka yi jihadi ranka ta zama daidai. Mun gane, kamar yadda rayuwarka ta Allah ka zama abin da ake kira man of God, ka zama bawan Allah, mutumin Allah, ka yaƙi rayuwarka ka kuma mutumin Allah. Sannan ka yaƙi shaiɗan domin ya barka ka zama mai biyayya ga Allah. To duk wannan jihadi ne. Sannan yaƙin kafirai, sannan yaƙin munafikai duka. So kuma wasu na ƙarawa da yaƙin azzalimai. Azzalimi shi ma ana yaƙarsa. Idan an yaƙe shi da baki bai bar zalunci ba, to ana yaƙarsa har ya daina zalunci. Kamar ya halin da muke ciki a zalumai na zamani, bayan an kira su su daina zalunci, su daina zalunci, zalunci ba kyau. In fa ana zalunci mutane na wahala, in fa ana zalunci sace-sace da kidnapping duk za su yi saboda zaluncin. Handama da haɗama, abin mutum 10 ka kwashi kai ka ɗaya, to ya za a yi a zauna lafiya? Ya za a yi a zauna lafiya?
Kuma mutanen ga suna da labarin kayansu ne, ka hadda mai kaki yadda sako zuwa gare su, to ya za a yi a zauna lafiya? Su kaga irin waɗannan mutane ana yaƙar su domin su mayar da zalunci zuwa su ka abin zalunci zuwa ga masu abin. Mun gane ko? To shi jihadi kuma yana da falala, yana da falala shi jihadi. Bayan wannan da muka lissafa, ana yin sa bayan mun shiga irin nau'in sa, kuma ana yin sa da baki. Shi jihadin duka kowane nau'i ana yin sa da baki, ana yin sa da hannu, ana yin sa da makami. Kowanne ya danganci inda kake wannan. To yanzu duk da'awoyin ga da muke da da'awar da muke, jihadi ne muke na da'awa wata alimu kawai. Har yanzu ba mu shiga jihadi bisayfi ba, jihadi da makami. Amma a cikin wannan column zai muke fada, muna aibata junanmu, muna saɓani da junanmu, muna wurin duk jihadin da'awar ta'alim ko jihadin saif ba mu kai ba. Ashe muka shiga jihadin saif za mu kashe junanmu wa junanmu. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Yadda kaga muna suka juna yanzu, muna aibata juna, da jihadin muka yi haka wasu za su halbi wasu. Kuma ƙungiyoyin addini na duniya an jarraba haka a cikinsu. Misali a Afghanistan, ƙungiyoyin Taliban ai faɗa suka yi da ainihin main mujahidun ɗin suka balle, ko ba haka ba? Yan shababu a Somal su ma haka suka yi faɗa a junansu, wasu suka fita suka zama shabab. Yan ina duk yan jihadis, kamar yadda ga ƙungiyoyin addini yanzu da jihadi ake yi, da wasu sun kashe wasu, yadda kaji wasu sun kafirta wancan, wannan ya kafirta wannan, wancan ya kafirta wannan, wannan ya aibanta wannan, wannan ya fata a wancan. Ko jihadin aka yi haka za su yi. Duka ƙungiyoyin addini kowa haka zai jefi wani, yadda ya jefi wancan da kafirci haka zai ce jininsa ya halatta, shi ma kawai a yaƙe sa, kuma sai ya yaƙe sa. Saboda mi? Saboda ta'awilinsa shi, kamar yadda aka yi tawili a cikin sabo guda, ƙungiya guda, aka rarraba masallatai, wanda ya ce bai biyan wancan, wancan bai biyan wancan, wannan ya raba aure da wannan, wannan ya yi wane ne, wannan ya yi wane ne, abubuwa ne da suka faru a baya. To duk da yake yanzu akwai raɗe-raɗin sake haɗewar ƙungiya ne. Mun gane akwai raɗe-raɗin haka ne. To shi ɗan yana wasa, saboda na gaya muku somarra, shi ɗan ya fi kusa ga musulmi bisa ga anna, saboda su ya gama da suwa, amma musulmin ciki yake. Alam tara anna arsalna shayatin ala alkafirin ta'uzuhum azza fala ta'jal alaihim innama nu'iddu lahum adda. Shedan kenan haka yake. Saboda haka Allah ya ce wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytan yanzaghu bainahum. Dole ne ayi a hankali wajen bayani, saboda yanzu shedan zai kawo baraka, yanzu nan zai kawo, saboda yana kusa dab da ku bisa ga kafirai, su ya riga ya gama da su. Mun gane? To a column na da'awa ne, to ina ce mun shiga column na jihadi bisaif, kaga za a yi ta kafirta juna, a yi ta halatta jini, a yi ta sare-sare, a yi ta halbe-halbe. Mun gane? So wannan shine. To jihadi yana da falala, bayani ya kawo. Jihadi yana da falala. Mun gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda yayi yaki domin kalimar Allah ta zama ita ce babba, to wannan fi sabilillah ake ce masa. Mun gane? Shine fi sabilillah, litakunu kalimatullahi al-ulya, to wannan fi sabilillah ake kiransa. Amma in yayi don ra'ayinsa ya zama al'ali, ko masabar da yake bi ta zama al'uliya, ko ɓangaren da yake bi ya zama al'uliya aw al'ala, to wannan fi sabili ɓangaren da yayi haka Allah zai ba shi sakamakon sa, ba zai ba shi lada ba. Saboda haka kayan Allah ne waɗannan, ba na mutane ba ne. Saboda haka yi saboda Allah nan da addasu. Addini na Allah ne, ba na kowa ba ne. Kada wani ya baka tsoro, na Allah ne kawai. Sannan waɗannan da kake da su ba annabawa ba ne, bal ma ba sahabi a cikinsu, ko tabi'i na babu.
Babu, kawai malamai ne sun tashi suna wa'azi a bisa abinda Allah ya ce ku tashi ku yi wa'azi. Waltakum minkum umma yad'una ila alkhair ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kawai shine. Da kuma man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. To wannan shine matsayin su, ba su da wani matsayi sai wannan. In ma ya dora kansa a wani matsayi, kai ka aje shi. Malami ne mai karantarwa ya ce ma mutane kunu rabbaniyyi, haka shi ya karantarwa. Amma in ya ce mu kunu ibadan limin dunillah, wannan dole ku rabu da shi, dole ku rabu da shi. Kunu rabbaniyin shine gaskiya, kunu ibadan li wannan ba gaskiya bane, dole a rabu da shi. To wannan falalar jihadi kenan, mun gane. Sannan kuma daga aya Allah subhanahu wataala ya ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillah amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Allah subhanahu wataala ya ce me? Kada ku yi zaton waɗanda aka kashe a wajen ɗagawar kalimar Allah amwatan, ku ce wai matattu ne haka kawai, ba matsayi ba martaba, matattu ne kamar kowane matacce. Allah ya ce a'a, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, su a raye suke kuma yurzaquna inda rabbihim, ana ba su ci da sha daga wurin ubangijinsu. Masu jihadi kawai suka kai haka. Mun gane mutuwar su ba irin mutuwar common man bace, irin mutuwa ta ni da kai da muke mutuwa ba akan jihadi ba. Mun gane. So kada ku yi zaton allazina qutilu fi sabilillahi amwatan, kada ku yi zato matattu ne. So kaga wannan ya baka wata falala da martaba da miza mai girma ga waɗanda aka kashe fi sabilillah. Ka gane sharadin fi sabilillah aka kashe su, ba fi sabilin nasi ba. Ka gane, fi sabilillah. To wannan shine matsayinsu. Mun gane ko? So sannan kuma Allah ya ce wa qatilul mushrikina ka'afatan kama yuqatilunakum ka'afa wa alamu anna Allah ma'al muttaqin. In ba mai takawa ba, ai ba mai zuwa jihadi. To saboda haka duk mai zuwa jihadi, mai kashe mushrikai, to Allah yana tare da shi. Mai takawa ne wannan, kuma Allah yana tare da shi. To wannan lokacin da jihadi bisayf ya tashi, yanzu dai na ga muku jihadi ake bid'awa wa ta'lim, da'awa ce ake da karantarwa. Mun gane jihadi an farlanta shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a shekara ta biyu a zaman Makka. Duka abinda aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama an ce yayi haƙuri, yayi haƙuri, yayi haƙuri, fasbir sabran jamila, ko ba haka ba? Wa a'rid amman tawalla an zikrina wa lam yurid illa alhayata ad-dunya. Mun gane ko? Duka dai wasbir nafsaka, ba wannan ba, uzil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil mushrikeen wa a'rid anil jahili. Haka aka ga ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dai kawo da kai, wa fa'rid anhum da sauran wannan dai haka. Mun gane ko? So haka aka bashi haƙuri, aka yi ta bashi haƙuri, aka yi ta bashi haƙuri, har sai da hijira shekara ta ɗaya aka ko ta biyu aka farlanta jihadi. Aka ce to waqatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wala ta'tadu. Mun gane ko? Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Allah ya ce to ku je ku yi waɗannan da suke kashe ku, to ku je ku kashe su. Uzna lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Wannan da ake yaƙa, to an yi musu izini su je su yi yaƙi, su ma su rama. Mun gane ko? Saboda haka Allah ya haddade a wannan karon na farko, ya ce allazina yuqatilunakum, ku yaƙi kawai waɗanda suke yaƙa ku, shine farko. Mun gane ko? Kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, aka yaƙi 'yan Makka, aka yaƙi wanda suke kama ma 'yan Makka. Ghazwatul Ahzab, izzagatil qulub, Wa balagatil izagatil absar wa balagatil qulubul hanazir wa tazunnuna billahi zununa. Mun gane ko? Yawmul Ahzab kenan. So kuma ya kamata dukan mu sani Allah ba wai manufa ce ko ya saukar da addini misali cewa duka ƙasa sai an yi imani ba. Allah bai ce wannan ba, kuma bai tsara haka ba. Allah ya ce walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'an afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. Allah bai ce duk wanda a ƙasa ba sai yayi imani. Allah bai faɗa ba, annabi bai faɗa ba, kuma bai aiko manzanci akan haka ba. Allah abin da ya ce yahdi man yasha, yudillu man yasha, wa yahdi man yasha. Saboda haka ma ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama fala tazhab nafsuka alaihim hasarat. Kada ka je kana takeici bisa wani bai yi imani. Allah bai ce kowa sai ya yi imani ba. Bal ma ya ce wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi iznillah. Ba yiwuwa fa rayuwa ta yi imani sai da iznin Allah. Bai taɓa yiwuwa sai in Allah ya yi izini. So akwai waɗanda Allah kwata-kwata bai yi musu iznin ba. Katama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum azabun azim. Haka Allah ya riga ya rufe, ba yadda za a yi su yi imani. Su kaga duk kiran da aka yi ba yadda za su karɓi kira. Saboda haka ma ayatul a'raf ta zo a fili fili ta ce muna me? Walaqad zara'ana li jahannam kasiran kasiran min aljinn wal ins. Kaga haka Allah ya ce da yawa daga cikin aljannu, da yawa daga cikin mutane mun yi su ne don jahannama kawai. A ce kaga masu yawa ba za su shiryu ba. Mun gane? So mu san yadda muke aikin mu, mu san yadda sako shine annamu. Wanda Allah ya kaddara zai shirya shi, Allah shi zai shiryar da shi da kansa. Mun gane? Saboda haka ma Allah subhanahu wataala bai kashe ma Annabi sallallahu alaihi wasallama makiyan ba duka, sai ya bar su da rayuwarsu. Izagatil qulubun da kaji ana faɗi, zukata sun fito an gaji, ana neman taimakon Allah ko ta yaya. Amma Allah me ya ce? Waradallahu allazina kafaru bighaizihim lam yanalu khaira. Maimako ya ce wa qatala allazina kafaru, Allah ya kashe musu kafiran, sai ya ce raddahum bighaizihim. Kawai Allah bai kashe su ba, kawai ya ce su koma gida bighaizihim, bai a kashe musu ba. Haka duk mala'ikun da suka sauka a Badar, Allah bai ce su kashe kafirai duka ba. Da sun so da tuni an gama babu sauran kafiri, amma Allah bai tsara haka ba. Saboda haka abubuwa kan gansu kamar yadda Allah ya tsara su. Wani kafir minkum mu'min wa minkum kafir, kuma haka za a tafi har ranar kiyama. Haka ma suratul Ali Imran Allah yake faɗi, aw yakbitahum fayanqalibu khasiri. Kaga da Allah na so ya kashe su ga bannar da suka yi, amma bai kashe su ba, sai ya bar su ya ce su koma can da takeicin su da hasararsu. Su Allah bai ce duniya kowa sai ya shiryu ba, kuma bai tsara haka ba. Mai da'awa ya kamata ya san haka, ya kamata mai da'awa duka ya san haka. Allah zai shiryar da wanda yake so, kuma zai bar wanda yake so. Kawai dai wannan li Allah ya kuna linnasi alaikum hujjatun illa allazina zalamu. Su manzanni dukansu hujja ne, munzirin, mubashirin wa munzirin, haka suke, dukkansu hujja ne kawai. Mun gane? Amma shari'a a hannun Allah take, kuma tana ga wanda ya zaba. Wanda bai zaba ba haka zai tafi. Saboda haka Allah ya alƙawalin me? Cika wuta, amma bai alƙawalin cika aljanna ba. La'amla anna jahannama minka wa mimman ittabaka minka. Allah ya ce zan cika jahannama, almuhimmu zan cika jahannama da kai da wanda ya bi ka duka. Ko duka haka Allah ya ce. To shine mutane da aljannu, shine fasara wala qazzara ana jahannam. Allah haka ya ce zai cika. Kuma da Allah na son kowa ya shiryu, misali duk duniya kowa ya zama bai ɗaya, ai kaga lokacin da shedan ya ce Fa bima aghawaitani, Allah ya ce saboda abin da ka batar da ni, la ughwiyannahum, ni ma zan batar da su. Sama sai Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka min al-ghawi. Kaga Allah ya bar mai man ittaba'ahu min al-ghawi, amma ya ce ibadi laysa laka alaihim sultan, baka da wata hujja akan su. Wato waɗanda Allah ya zaba kenan, ya hadi man yasha. Mun gane? Kuma saboda haka wani wuri ya ce mai wastafziz man istata'ata minhum bi khaylika wa rajuli bi sautika wa khaylika wa rajulika wa sharikhum fil amwal wal aulad wa'iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytan illa ghurura. Kaga duk Allah ya bashi sakewa akan haka. So kuma hadisi ya inganta haka, Muslim ne ko Bukhari ko ɗayansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kiyama ba za ta tashi ba sai ƙasa ta koma ba mai cewa la ilaha illallah, sannan kiyama ta tashi. Ashe ko da take tashi ba musulmi, ba ma musulmi. So kaga alƙawalin Allah ya ce la amla anna jahannam. Mun gane hikimar Ubangiji, gwaji ce ta duniya da kuma jarrabawa. Wanda duk ga ya karɓi shari'a to haka ne Allah ya kaddara tun asal. Wanda bai karɓa ba haka Allah ya kaddara, kamar su Abu Jahal da Abu Lahab, an dai musu wani, an yi musu hujja. Mun gane ko? Su wannan shine. To just bayani ya kawo mu akan sha'anin da'awa a wurin jihadi. Na'am. Mala ya ce idza nazala al-kuffara dar al-islam ta'ayyana ala kulli man amkanahu an-nusra hatta al-abd wal mar'a wala man al-sayyid wal-zawj wal walid wa illa fa fardu kifaya. Mala ya ce idza nazala al-kuffaru, idan kafirai sun sauka dar al-islam a gidan musulunci, ta'ayyana ala kulli man amkanahu an-nusra, ya zama wajibi ga duk wanda yake yiwa gare shi ya iya taimakawa, hatta al-abdu, kuma wannan da ke yiwa ya iya taimakawa ko da bawa ne, wal mar'a, ko da mace ce, ya wajaba gare shi ya tashi ya kare gidan musulunci. In dai suka sauka haka kawai suka yi musulmi farmaki, to ya wajaba ga kowa yanzu babu fardu kifaya, farilla ce ta ainihi ga duk mai iyawa, namiji ko mace ko bawa, a tashi a kare garin musulunci. Wala man al-sayyid wa zawji, kuma as-sayyid shugaba na bawa mai gida baya iya hana yaron shi. Mun gane ko? Az-zawj shi ma baya iya hana matarsa. Miji baka iya hana matarka kai kanka. Yadda ubangidan ba bai iya hana shi, kai ma miji baka iya hana matarka. Walwalid mahaifi shi ma baya iya hana ƴaƴansa ya ce kada ku tafi. Akwai inda yake iya, dukkan su akwai inda suke iya, amma irin wannan halayya babu hani. Kowa ya ƙyale kowa ya. Wa illa fa fardu kifaya. Malai ce to in ba irin wannan yanayi ba na farmaki, to shi jihadi farilla ce ta kifaya. Idan mun tsara, Imamu ya tsara mu, ko ba haka ba, to waɗanda ya tsara sun isa kuma sun ɗauke mu wasu. Saboda haka su su je su yi, ba farilla ce ta duka ba, farilla ce ta in wasu ma iza qama bihi al-ba'd saqata 'anil baqi, in wasu sun tashi sun yi shikenan sauran ba sai sun yi ba, ya isa. Mun gane musulunci da hikimarsa ko? Wa yalzamu al-imama hirasatu sughur. Sannan ɓangare na biyu malam ya ce ya wajaba ga liman, ba wai liman na sallah ba, mai gari, imamul muslimin, amirul mu'minin ko amirul muslimin ko sarkin musulmi za mu ce ko, duk wanda Imamu na musulmi a wannan lokaci, to ya wajaba gare shi hirasatu sughur, ya kiyaye duk wata sagar hanya da makiya za su iya kuce su shigo, shi ake kira sagar, duk wata hanya. To sai yasa kaga da ake yin wannan ganuwa ta gari, saboda a tare duk inda za su shigo sai wannan hanya ne. To kaga ana ganin su, su waɗanda suke zaman wurin su ne ake cewa murabitun, masu ribadi, masu tattare waɗannan hanyoyi su ne murabitun. Ya je yi ribadi, wato liman ya aika su Sarki musulmi ya aika su je su yi ribadi a wannan wuri din, su tare wurin. Kana iya kwana kaza, ka dawo, wani ya kwana ko kwana nawa dai haka, kwana 40, ƙasa da haka, wata ɗaya, duk dai abin da mutum yake iya, sai a dawo da su. Mun gane ko? Kana gadin ƙofar ganuwa kenan, ƙofar gari. To wannan aikin liman ne ya aika koyo shi sojojin musulmi su je su tsare domin kada a wa musulmi kuce ta wannan hanya ɗin. Wal ba'su ila daril harb. Mala ya ce kuma har yanzu aikin liman ne, shugaba, sarkin musulmi, amirul mu'minin, aikinsa ne koyo shi ya riƙa aika kumandojin yaƙi akai-akai ila daril harbi, zuwa ga gida, zuwa ga ƙasar da ake yaƙa, ƙasar da ke yaƙi da kukuna yaƙi da ita, ita ce darul harb, ƙasar da ake yaƙi da ita. Wancan mai sunan shi? Darul mai muka ce? Darul Islam. To kaga wannan fiqhun shi ya kamata ku sani wajen hukunce-hukunce na yau da kullum, da wa za a yi mu'amala, da waye ba za a yi mu'amala.